Wa alaikum salamu, ango kenan. Nura. Ya nake ganin ka haka wani jagob da kai kamar wanda ruwa ya dake ka? Ka shigo sumi sumi.
Mama, akwai abin da ke damuna ne wallahi.
Me yake damun ka fa, Samira?
Wallahi na shiga cikin wata masifa ne.
Zo ki zauna nan, dawo nan ki zauna, sai ki ringa wani ɓaɓɓoye fuskar kina jin kunya. Masifa? To, kowace iri ce Allah ya mana maganinta. An yi abin nan don farin ciki kuma yanzu kuma ka zo kuma da wata magana ka ce ka shiga wani masifa?
Wannan rijiya ce, to me ya kamace ni da na yi kawai faɗa ciki? Abin da ya dace kawai kenan za a yi. Abin da ya kamata kawai kenan.
Ke? Ke? Me kawo ki gidan nan? Ha? Ya kai kika shigo cikin gidan nan? Ki rasa zo za ki faɗa rijiya cikin gidana, za ki faɗa rijiya. Amma duk ki rasa rijiyar da za ki faɗa akan hanya sai ta cikin gidana dan ki jawo mun bala'i. Ye? Wa shigo da ke gidan nan ma tukuna? Ye? Ya aka kika shigo gidan nan? Ye? Amma duk ki rasa inda za ki jawo bala'i sai a nan, sai za ki faɗa rijiya? Ye? Ye? Yarinya kamar aljana, amma duk inda yarinya da take wallahi ba hankali ba a cikin hankali take. Wallahi duk inda take ba a cikin hayyacin take ba. Amma da arsa inda za a jawo bala'i sai zo ki faɗa rijiya ki jawo mun masifa. Eh, sannan kuma haba ga ta kuma kamar yan musulmi. Amma kuma ai duk ɗan musulmi ya san idan ya kashe kansa ya san ya faɗa bala'i.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji.
Binta.
Shigo, shigo. Ga guri ki zauna.
Wannan kuma fa?
Kai da Alhaji bari kawai.
Binta.
Kin san fa in baki gaya min ko menene ba yanda za a in taimaka miki. Kuma ina ganin na kai matsayin in akwai ƴar dangantaka tsakanina da oga. Kin ga ogana ne kuma mijin yayanki ne. Ina ganin zan iya taimakawa in na san gaskiyar lamari a
Amira ce ta kore ni.
Ta Amira. Yayi kai. Ban mata komai ba. A duk yanda aka yi akwai wani abu. Ba yanda za a yi cikin ku ɗaya da mutum a ce wai ya koro ka. Ba yanda za a yi Amira ta koro ki. Duk yadda aka yi akwai abin da kika yi. Ki faɗi gaskiya saboda in san yadda zan yi in taimaka miki. Ba abin da na yi mata.
Da ganin ta ma tana shan wahala wannan yarinya.
Alhaji, ka san abin da zan yi? Ni dai ta so kenan ina zuwa. Zan je in buga wa oga lombarin ba zan ƙyale ta ba. Saboda haka ina zuwa. Hello, ni ce, ni ce. Eh, Bintu ce. Oga ne? Yawwa oga, na ji daɗi da Ubangiji Allah ya sa kana nan. Ka san me ya faru? Ƙanwar matarka na gani Samira da yamman nan. Muka taho tare da ni da ita. Na ganta a wani yanayi wanda abin ya ɗan bani mamaki, shine nace bari mu zo gidana. To amma da muka zo na ga muna ta tambaye ta da ni da mai gidana, ta tsaya ta ƙi mana cikakken bayani, sai dai ta ce wai Amira ce ta koro ta daga gidan. To shine na ga ya dace oga in bugo maka waya. To, eh zan, aha ba zan ajiye ta. To shikenan yanzu ko? To shikenan. Yake faru? Hanyar duk yanda aka yi, yarinyar nan ba ta da gaskiya. Idan ku har haka ne, amma bari mu kira. Alhaji! Alhaji!
Na'am?
Ta gudu.
Ta gudu kuma zan nemo ta. Yarinyar nan ba ta da gaskiya Alhaji, ba ta da gaskiya.
Ta gudu.
Oga na gode Allah. Ina gama tura maka waya ni yarinyar nan na neme ta na rasa. Yarinyar da nace maka na ta zo nan na kawo ta nan.
To ni wallahi ba san yana. Me yarinyar nan so tare da wani? Eh? Kawai da ta ji labarin zan zo shi kenan kuma sai ta gudu.
To oga ka san yarinya ce ta ce yayin ta ce ta koro ta daga gida, to za a ƙyale ta haka ne? Ai ba za a ƙyale ta.
To abin da nake so da ke, kin ga yanzu ta sa mu cikin wani hali. Mu ba mu san inda za mu samu ta ba. Ke ma ki sani ba. Duk inda ake ni abin ya fi ƙarfi na, ya fi ƙarfi na.
Oga ba za a yi haka ba.
Allah bai na gode.
To na ga yawa.
Na kuma gode. Saboda mu da kunna na gode.
Mai gida! Mai gida zo ka gani. Zo ka gani wani abu na gani a sama.
Menene? Mu je, mu je, mu je da Allah, kina fa mun kurla mun kira daga cikin gida.
Zo mai gida zo.
Mu je. Me aka yi?
Mai gida?
Ye? To kuma kika aje na kira wanda za ki kira sai ni. Ɗauko toci nan, ɗauko toci nan. Ki kira sai ni. Zo, haskata.
Ka haska ta man mai gida.
A'a, ke har ki Iblis kin jefa a Saudiya, ni ko kin ga ban taɓa zuwa ba, haskata.
Mai gida ka haska ta. Haska ta.
Baiwa Allah, dan Allah, dan Allah, mutum ce ke ko kuwa aljan, dan Allah mutum ne ɓoye ce. Dan Muhammadu Rasulullahi ki tashi ki tafi. Ye? Ye? Daga ina haka?
Mai gida ka je kusa da ita mana.
Wannan mutum ce. Kai, amma kin sha wahala, wannan ta sha wahala. Yadda aka yi wannan akwai dalili, ba banza ba.
Wani kin ji baiwa Allah?
Sannu,
Baiwa Allah daga ina haka? Mai gida kai ta ciki.
daga ta.
A kai ta ciki ta so baiwa Allah.
Sannu, sannu baiwa Allah.
A je a mata shimfiɗa.
Sannu.
Cikin wannan dare mutum yana so yana tsoron.
Ke shige gaba, shige gaba ki riƙe hannunta.
Ina yarinya na take?
Tana ɗaki tafiya?
Na'am. Da Allah zo. Salamu alaikum.
Lafiya. Salamu. Da ba kuma ga 'yan gidan suke an gaba ɗaya hankali.
Wallahi ba ta gajiya gaskiya.
Ai tun da muka tashi muna yara da haka muka ne.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Gafaran ku dai masu gida.
Salamu alaikum. Alaikum salam.
Alaikum salam.
Baƙi ne da
Bismillah Allah. Sannun ku da gida.
Yau sannun ku ne.
Ina wunin ku?
Lafiya ƙalau.
Na gajiya. Amira, ya na ga kin ɓata fuska ne daga shigowar mu. To, daman ba wani abu ne yake tafe da mu ba. Zuwa ne neman arziki a gurin ki Amira, maganar ƙara da kika ai tsakanin mu da ke har yanzu akwai mutunci. Dan Allah da Annabi ki yi haƙuri ki janye wannan ƙara.
Amira, kashe wannan abin ana zance na hankali.
Kin ji ko Amira? Ki yi haƙuri wannan magana.
To,
Ki janye wannan ƙara saboda ina ganin tsakanin mu da ke ko wani ne ya ce zai yi ƙarar mu sake hana, balle ke da kanki Amira.
kin dai ji abin da baƙinki suka ce.
Na ji, ni kuma na riga na kai ƙara a kotu, ba abin da zai sa in janye.
To kun ji fa. Ita ta riga ta ce ta kai ƙara ba abin da zai sa ta janye, don haka nan gidana ne ba gidan Amira ba ne. Saboda haka sai ku tashi ku fita.
Mama, duk ke kika ja mana wannan wulaƙancin, sai ki zo mu tafi.
A fita. Ai ba gidanki ba ne, kika zuwa gida za ta ga maka magana.
An gaya mata.
Ya isa dan Allah a yi haƙuri,
Fita waje.
An gaya mata.
a yi haƙuri. Shikenan, to Amira.
A gaida gida.
Sai an jima Amira.
Rigima da yawa a je. Da ɗaya ki mata wulaƙanci a biki magana ba sai yanzu.
Aka wani ɗebo jiki za a shigo mana gida a je duk da aka zo ita ta ƙare muku a kai. Kun jarababu.
Da Allah ina tsintsiya mu share nan.
Kasu kin gani mana tsaya wurin jarababu za su kuma masifa 'yan iska ba abin da za su
Da Allah rabu da su. Wawaye kira kika sa na kashe muryan waƙa.
Ha? A'a kashe mu tattauna magana.
Rabu da ita.
Da wani shagen kalangu.
Yanzu ke saboda Allah a ce tsawon ki aka yi ma wannan abu. Me kike ganin?
Ha ba, ai ya cuce mu. Ya yake son gane. Ai in Allah da sai mun wa Nura ɗaurin goro. Shi da wannan matar da wannan ƙanwar tasa ke ganin ta ga ta nan kamar ni wallahi sai mun sa mata ɗaurin goro.
Kaman ki magana kiyama leli me zai hada ki da wannan?
Wa a'a wai ai kaka ce ka a
Me gida Ojo! Me gida Ojo!
Ya ni ba irin wannan na ga miki ba na son ta ba.
Fito dan Allah inna fito da sauri.
La ilaha illallah Muhammad ke. Ɗauko ta, ɗauko ta, ɗauko kan. Ɗauko kan. Ɗauko kan, ɗauko kan. Wayo, wayo. Sa wannan abin da taka. Sa abin nan da taka. Wayo Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Ya ba wanda ta goga mun wannan gugun bala'in ba ke balalai. Idan kin mutu a gidan gojo mijin Lare, Allah ya tsina. Wallahi ba za ki mutu a gidan gojo mijin Lare ba. Ba wanda yarinyar nan ke kika ce a ɗauke ta, ke kika ke ba wanda ta goga wannan gugun bala'in ba ke ba. Tashi miya ta mata mana, riƙe ta mana mutunta mayafin me.
Mai gida mayafi na. To mu tafi mai gida.
Wanda kin mutu.
Ni police ne. Eh, muna office ne, shine wannan ya kawo mana rahoto da cewa tana asibiti. Shine muka je gidanku aka ce ba nan, kina nan wajen
Wa
Samira ce take asibiti?
abokin.
Ya wuce wai. Ni dai sulan nan cikin dare matata ta fito za ta tafi unguwa.
wani asibitin yallaɓe wani asibitin ba.
Ta yi tuntuɓe da ita.
La ilaha illallah Muhammadu.
Na shiga uku na lallace. Wani asibitin take dan Allah?
Eto, tana dai can asibiti. Mu ma gani muka ba za mu aiwatar da abu a cikin duhu ba. Shi sa muka ga garan mu abu kai waye.
Wani asibiti take? Ku zo mu je mu ɗauko mota.
Amma jiya.
Ku zo mu je da sauri za
To mu je.
Sannun ku da zuwa Hajiya. Sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa.
Samira na shiga uku na.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Da sauƙi. Dan Allah Hajiya ki haƙuri. Ta samu sauƙi.
Samira.
Insha Allah nan da kwana 3 za a sallame ta.
Samira ki tashi da Allah. Yanzu ya zan yi saboda Allah.
Sannu ba komai dan Allah.
Ba komai, ki haƙuri dan Allah.
Sannu. Salma.
Samira ki tashi mana, Samira na ce na yafe miki, Samira ki tashi da Allah, na shiga uku na lalace.
Samira. Ya haƙuri tashi. Ya haƙuri tashi.
A to me yasa ba za a zo na
Ya haƙuri, ya haƙuri tashi.
A ni gaskiya wallahi ni dai na nan.
Da na zo kaina. To ya kamata in wani abu da sauri mana.
Wallahi. Namiya. Ba sai za ta fito mana gaban ɗaki. Ki ganta ba? Ina ta tafi? Ya nake cikin sallama. Ina yarinyar? Ina Samira? Yanzu nan fa aka shigo aka duba ta ɗinta, me ya faru? Na kai. Wani ya tukuna me wani me ta yi, me ya faru?
Wani Ina take? Ina take?
Bari in je in samu doctor ji. Lalle wannan mutane abin ma zan je samu doctor ma. Kun sallame ta kima za ku je wallahi duk abin da kuke ji da ni a cikin zai yi kuma ku tafiya. Ba inda za ni wallahi sai ya fito da ina ba zan je ba. Sai ku je da ita duk abin da kuke ji da ni a wurin nan yau kun tsara kun samu. Lalle.
Wallahi wannan Nura ne Nura naki shi ne. Dole ne ma a shekarar shi. In goza shi ya buɗe mana ƙofa, ai dole ne, ai zancen zuwa kai shi kotu ma dole ne mu kai shi. Haba, haba.
Gaskiya wannan mutumin dole ne ma a kai shi kotu, haba. Shi din meye?
In kin ce kotu ma kina bata mana zance ne. Ai kai shi ya zama dole.
To ko dan Allah ku yi haƙuri.
Haba. Ke da Allah gafara buɗe mana ƙofa, mu yi haƙuri akan me kin san abin da ake ciki ne?
Na fasa sani.
Shigo dai Allah mu je mu tattauna zance.
Sannu Samira.
Guga za ki samu da Allah in ji ruwa.
Ba zan bayar ba sai na cika waɗannan jarkokin tukunna.
Akan ruwa ke mun masifa?
To an yi.
Na ce ki san mun guga in ji ruwa.
Ba za.
Sai kike ture mun bokiti?
Na ture.
To ni kuma sai na ibi ruwa.
To shi kenan, ki ɗiba mu gani.
Sai na iba.
To ɗiba mu gani.
A'a, me haka da Allah zuwa cikin gidan mu ki same ta ki ce ki faɗa da ita.
Ni
Are ta da.
Ni kuma sai na
Samira tashi. Ni dai ɗiban ruwan na dole ne ce Ki ɗiba kaman yaya.
Sai na iba.
Ki ɗiba kaman yaya. Wuce babu gidanmu.
Abun kunya, Amira ‘yar uwata ce, duk faɗin duniyan nan ban da kamarta. Ƙaunar da take mini ya wuce misali, ba ta ƙaunar abin da zai taɓa min zuciyata.
Wannan wanke-wanke amma har na je na dawo baki yi shi ba. Wato wannan taurin kan naki, kin jin naki, ba za ki daina shi ba ko? To ƙarya kike yi, ba ki isa ki sani a bakin jama'a ba, ba za ki sa baki na ya tsayi ba wallahi. A ce yarinya ɗaya ki gagare ni, ba kya koyi da yarki. Eh? Sai wasa, sai shashanci kika sa a gaba, wallahi wallahi ki kiyaye ni, ki kiyaye ni Samira. Eh?
Ta riƙe ni tun muna yara bisa kan amana. Mahaifiyarmu kan ta mutu, te mana wasiya, te mana riƙo na amana kuma te mana tarbiyya mai kyau. Amma sai gashi ban kyautata ma Amira ba. Ni yanzu ya zan yi? Yau gashi ‘yar uwa.
Ya haƙuri. Ki laifinki ne Samira, ki gama wanke.
Dokta, dokta. Assalamu alaikum. Barka da Allah muna tambayar wata yarinya ce da Allah da aka kawo ta. Wacce ta yi hatsari da Allah. Ya jikin nata da Allah. Wanda ta yi hatsari. Eh. Samira? Eh.
Samira Bashir Isa. Allah ya mata.
A Amira, me ya ƙaranki?
Daɗin na shari'a, na kawo ne ƙarar mijina akan yi wa ƙanwata ciki.
To yana ina mijin naki?
Ga shi na yalla.
Shi ne Nura? Eh. To Nura, me ka sani a game da wannan ƙara da Amira ta kawo?
Eh to, mai girma mai shari'a, wannan magana da Amira ta faɗa gaskiya ni ban san ta ba. Wannan
Zauna. A Amira, kin ji abin da Nura ya faɗa. Ko kina da shaida?
Yallaɓai, ina da shaida. Ƙawata Amina tana wurin da duk komai ya faru. Ita ce shaida.
Amina tana ina?
Tana.
Gani yallaɓai.
A Amina, bismillah. Amina, me kika sani game da ƙarar da Amira ta kawo ga mijinta Nura?
Allah gafarta malam, wannan magana ta Amira gaskiya ce, shi yawa wannan yarinya ciki.
Ko kina da shaida?
Allah gafarta malam, shaidan mu dai an kwanta da yarinya na asibiti a dalilin cikin na kuma har mun je mun dubo ta.
Kuma likita ya tabbatar da haka.
Likita ya tabbatar mana da haka.
To, a ina yarinya take? Ina ita mai cikin take? To a je a ture ta. A Samira, kin ji bayanan da Amira ta faɗa game da Nura.
Eh to Allah gafarta malam, shi ne ya min cikin. Kuma ina da shaida, shaida ta takardar da na rubuta masa cewar ina da ciki.
A lokacin da kike masa takarda, ya rubuto miki amsa cewa ya amsa?
Bai rubuto min ba.
To, a bisa bincike da kotu ta yi, kuma kamar yadda na riga na bayyana miki a baya, wannan kotu kotu ce ta addinin Musulunci. Don haka mun yi bincike akan wannan al'amari cewar ƙazafi kika yi wa wannan bawan Allah Nura, kuma kamar yadda muka yanke wa 'yar uwarki hukunci, wato Amira, na bulala 80, ke ma wannan kotu za ta yanke miki hukunci na bulala 80. Don haka ina mai yi miki nasiha akan ki kula kuma ki kiyaye da aikata irin waɗannan munanan hali ko dan gaba, kuma ki dinga yin ƙoƙari kina tabbatar da abu kafin ki zartar da shi. Don haka ina mai jaddada miki cewar matuƙar kin shiga hali irin wannan, to ki yi ƙoƙari ki tabbatar da abu kafin ki kai ga yanke hukuncinsa. Don haka ina so ki gane cewar shi hukunci matuƙar an aikata abu ba a tabbatar da shi ba, ko kuma an tabbatar da shi ba a aikata ba, to wani abu ne wanda yake da wahalarwa sosai da sosai. Da fatan Allah zai shirye mu gaba ɗaya. Allah ya sa mu dace, Allahumma amin. Malam Nura, bincike ya nuna mana dukkanin wayannan abubuwa da aka gabatar a wannan kotu kazafi aka yi maka, saboda haka kotu ta sallame ka.
Na gode mai girma mai.
To, masha Allah. Amira, a sakamakon wannan bincike da kotu ta yi da ke da 'yar uwarki Samira, duk kotu ta yanke muku bulala 80-80 na ƙazafi da kuka yi. Saboda haka Sajin Rufa'i kuɗi sai a je a tafi da su wajen bulala.
Oga Nura, sannu da zuwa.
Yawa su. Wai me ya ragowar balance ɗin da ke cikin banki?
Eh, saboda kaya da muka karɓa yanzu haka mun fitar da miliyan 20, kuma a yanzu haka banki suna bin miliyan 30, ba wani kuɗi a ƙasa.
Miliyan 30?
Yes sir.
Tarkashi. To yanzu ba wata hanya da za mu iya bi a samu kuɗi ko ta yaya ne?
Eh to oga, ba wani abu da za a yi sai dai in wanda muke bi bashi ne suka biya mu bashin mu, kawai shine hanyar da kuɗi zai shigo kamfanin.
Alhaji Ahmad muna bin shi bashi bai biya mu ba. Sa'annan ga wannan banzan kamfanin da muka taimaka kwanan da suka tashi su ma sun yi biyan mu. Wannan wani irin wulaƙanci ne. Karya mu suke so su yi?
Oga, ai haƙuri za ka yi, ka san komai sai a hankali, in Allah ya yarda za a warware, ba abin da za ka damu kanka ba ne.
Ina son mu dace. Amma yana a rubuta musu takarda lalle lalle. San ƙoƙarin da sai a kan kuɗin dole ne su biya mu.
Yes sir.
Waya. Ai daga nan kamar ba na jin ma ka san abin da ya faru.
Me faru?
Baka ji labarin batirorinka guda 13?
Me faru?
Baka ji rigimar da ake a Lagos ba?
La ilaha illa.
Baka ji ba? Gaba ɗaya tireninka faɗan nan da aka yi duk an kona su. Nura! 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 Nura!
A lafiya. Ga dala lalabin mu.
Hello?
Hello? Oh. Ka samu gun. Sannan ku. Dala Nura nake nema.
Ah, Oga baya nan. Lafiya?
Eh, baya nan. Dama gidan shi ne kama da wuta.
Me? Gidan Oga Nura.
Bilali gaba wurin Bilali ya kama. Wallahi tallahi gidan shi ne kama da wuta. Dala na rubo shi. To, malam gashi.
Oh, gobara. Gobara. Oh Allah. Oh my God. Wannan wani irin jarrabawa ne Allah. Allah, na roƙe ka ka tausaya wa wannan bawan Allah. Allah ka yaye masa wannan mujarrabi da ka ɗora masa. Allah ka yaye masa wahala. Eh? Kwana-kwanan nan motocinmu guda 10 motocin Oga suka ƙone. Gashi bamu da isasshen ma kuɗi a banki. Kuma gobara yanzu gidan Oga Nura, kai Allah. Oh. Ah.
Ga
To, wannan abu da mai ita ma. Bilali da rashin gaskiya ne. Wallahi tallahi dama fata na gari da ni ka kama gaskiya ita ce. Aka fa wancan karan a kotu nan ma dala shi san mai gaskiya. Wallahi tallahi dai rashin kamanta gaskiya ne. Ka dole ka riƙa ganin irin wannan abu.
Allah ya kiyaye.
To.
Kin ga Nura. A'a, Nura. Me kuma kake yi a nan area? Habba Nura, me ya same ka? Har yanzu abin nan da ya riga ya wuce, har yau kai baka manta da shi ba? Dube ka fa yadda kake tantalelen yaro. Ga kake kya gashi Allah ya baka kuɗi. Ni na tabbatar kuma ne wa Allah godiya, ba kowace mace ce za ta haifi ɗa kamar ka ba, Nura. Amma ka buka tada hankalinka, Nura.
Na san da haka inna. Na san da haka inna. Ni kawai na fito ne shaƙatawa kuma saboda na ga gidan ne ba kowa.
Ni na fi so ku kwantar da hankalinka dan Allah ka saki jikinka. Ka rabu da su kawai, ka zo nan mu zauna mu ji daɗin rayuwar mu a ka ƙyale su kawai. Ko ya kika ce ina?
To
Nura, kana son in shiga wani hali.
ya haƙuri inna, mu je gida. Dama ku kuma ku ne ba kowa a gidan sai sa na
Ku wuce mu je, bi shi ke mu je.
Matata ciki. Ga ita kanta matata da ciki. Duniya yanzu ta yi min zafi. Komai kamar almara nake gani. Kash, ai da ban faɗi ƙarya ba a kotun shari'a, da ban samu kaina a cikin irin wannan kunci ba. To wai ina mafita? Allah shi kiyaye.
Nura, ya na ganka a haka? Har yanzu dai abubuwan nan da suka riga suka faru har yanzu dai bai wuce a gurinka ba saboda Allah da Annabi. Kullum ka zo ka zauna ka haɗa kai da gwiwa ka ringa tagumi. Saboda Allah da Annabi Nura. Ai abin da ya riga ya wuce ya riga ya wuce, kuma komai zafi maganin shi Allah Nura.
Shi sa nake son ya kwantar da hankalin sai ya saki jikin shi tun da gani gashi. Bai kamata ya rinka damuwa haka ba.
Ke ma dai kya faɗa.
Kwantar da hankalinka.
Sai ka ji na gode.
Yanzu abin da ya kamata a yi. So na ga damuwar taka ta yi yawa. Ya kamata mu tashi mu tafi, akwai wani malami na mu je in kai ka. Abin da ya fi alheri ya mana roƙon Allah a kai, Allah ya tabbatar mana da alheri.
Yauwa ma.
Shine abin da ya fi kenan. Saboda haka sai ku tashi. Bari in yi gaba.
Ma su sake karin alwala ni ma kaina sai in ji daɗi. Bari in ɗauko takalmi.
Salamu alaikum.
فلينظر الإنسان مما خلق، خلق من ماء دافق
Shigo. Inda karatu yake ba dama ya.
Salamu alaikum.
يخرج من بين الصلب والترائب.
Bismillah. Malam, ana kana karatu na yi sallama.
Sannunku da zuwa, sannunku da zuwa, sannunku, sannunku da zuwa.
Yawwa, kuma shi ya sa. Yawwa, sannu. Yawwa. Yawwa.
Ai ina ɗan nazari ne.
Eh, ba laifi ai. Na wuni, na gajiya.
Lafiya ƙalau, lafiya lau, sannunku da zuwa, sannunku, sannunku.
Madalla. Yawwa, sannu. Yawwa, ka gane ai wannan yaron ba?
Su a na'am, Allah sarki.
Ɗan gurina ne. Nura. Wannan kuma ita ce matar tashi ta ƙauye.
To, sannu, madalla.
Eh, yawwa.
Ina yini?
Na gajiya, lafiya ƙalau, alhamdulillah, sannu, sarki.
Ba gajiya. Ya aiki?
Wato, malam, akwai abin da muke tafe da shi wanda yake Ya shige mana gaba.
Na'am.
Wanda ke ya ta mana da hankali, shi yasa muka yi tunanin cewar in zo nan gurinka mu kawo kuka. A roƙan mana Allah abin da ya fi alheri, Allah ya tabbatar mana da shi.
Amin. Ai ba abin da ya gagara Allah.
Shi ne dalilin da ya sa muka zo dama.
Ai wannan mai sauƙi ne. Ba abin da ya gagara Allah. Duk abin da kika sani a duniyan nan, ko menene in ya dame ka, in ka danganta shi ga Allah, za ka samu biyan buƙata.
Gaskiya ne.
Eh, ko menene in Allah ya yarda kuma za mu roƙi Allah, domin shi ya ce ku roƙe ni in biya muku bukatunku.
Gaskiya ne.
Eh, domin shi ya ce a roƙe shi.
Wannan gaskiya ne.
Eh, in baka roƙe shi ba ma ai shi fushi ma zai yi da kai. Ya ce to wannan bawan nawa ya wadata ne da ba zai tambaye ni ma ba?
Gaskiya ne.
Eh? To saboda haka babu wani abun nan.
To shi kenan, za mu tashi mu tafi.
Eh. Na'am.
Ga kuma kayan shayi can an shiga da shi can gurin iyalan.
To madalla, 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 to sauka lafiya.
Yawwa. To sai an jima. Mun gode fa. Yawwa.
To Allah kiyaye, sannu kaji. To madalla, madalla.
Mu je.
Kai.
Mu je.